Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Uwata Ce Sila, kashi na huɗu. Ita kuwa Amira ta yi kuka har muryarta ta dashe, ga zafin abun da yake mata, ga zafin matse mata bakin da ya yi, ga nauyin hawa kanta da ya yi. Ita ta san daga wannan wurin ba za ta sake iya haɗe kafafunta ba, bare kuma a kai ga taka su. Kawai ita kan ma ta san ma ai ta riga da ta mutu, ba za ta sake ganin Mum da Anti Zainab ba. Yanzu haka kukan ma ba ta iya yi, ba ta ma san a wani hali take ba. Yau kam ta san ba wannan ruwan ba ne yake fita daga jikinta ba, ta san jini ne, domin kuwa irin wannan yankan da Uncle ya yi mata a gabanta, dole ma jini ya zuba. Uncle bai san ma cewa ya kusa kai ta gurin da bai yi tsammani ba, sai da ya ji ta ja wani wawan numfashi, sannan ya ankara. Kallon kansa yake yi sannan yana kallonta, ganin yadda ta yi tamkar babu numfashi a jikinta, kallon gabanta ya yi ya ga jini, kafin ya kama kansa yana bugu cike da jin haushin yadda ya mata. Jakar da yake zuwa da ita ce ya ɗauko, ya buɗe ya fito da wata rigar, sannan ya cire ta jikinsa ya goge duk jinin da rigar, kafin ya goge mata. Kasancewar dama ya cire mata nata siket ɗin ne ya sa nata ba su ɓaci ba, mayar mata da kayanta ya yi, kafin ya ɗauki ruwan da take zuwa da shi ya watsa mata. Dama ba su ma ta yi ba, tana kallonsa duk abin da yake yi, magana ce dai ta kasa, domin ji take tana yin magana za ta ƙarasa mutuwa. Tun ɗazu ta suma kuma ta farfaɗo, ba ta sanya aka yi ta mutu kuma ta dawo ba, domin kuwa ita a tunaninta mutuwa ta yi. Kallonsa take yi ganin yadda ya shirya kansa tsaf, kai ka rantse da Allah bai mata komai ba. Sai ji ta yi ya ɗauke ta ya sa ta a kafaɗarsa, ya yi cikin gida da ita. Idonta a lumshe suke, ba ta ganin komai, amma dai ta san tafiya ake yi da ita. Iro mai gadi har yanzu yana shigar da kayan abincin. Sai gani ya yi uncle ɗin ya zo ya wuce da Amira a kafaɗarsa. Binsu ya yi da kallon mamaki yana cewa, yau kuma har barci ta yi a gurin karatun? Yana tambayar zuciyarsa, yana ƙara jinjina rashin hankalin matar gidan da take tafiya ta bar 'yarta a gida. Shi kan Iro mai gadi wannan abun nata har mamaki yake bashi, domin kuwa shi wallahi bai yarda da wannan mutumin ba. Gashi da iya yi kullum daga shi sai kayan 'yan iska da wani gilas kamar wani sabon makaho. Sannan mato mai zai sa ya ɗauko ta haka kuma ya shiga har cikin gidan yana sartaƙeƙen ƙato, kuma ya san ai babu kyau, kuma akwai budurwa a cikin gidan, idan ya ganta a wani irin yanayi fa? Iro mai gadi ya ci gaba da cewa, kai wallahi in dai haka karatun boko yake mayar da mutane, to wallahi Allah ya tsine wa duk wani abu na boko, kai har ma da duk wani ɗan boko da ya mayar da kansa irin na 'yan gidan nan, da kuma wannan mai kama da 'yan gudun hijira. Haka dai Iro mai gadi ya ci gaba da zagin 'yan boko masu irin halin su uncle da mum. Uncle ko yana shiga bai nufi ko ina ba, ɗakin ta ya shiga. Shi a tunaninsa Anti Zainab bata dawo ba. Kwantar da ita yayi kafin ya shiga toilet. Ya kai minti 3 kafin ya zo ya ɗauke ta. Ya shigar da ita ya tsoma ta a cikin ruwan zafin da ya haɗa. Zabura ta yi ta saki wani ihu lokacin da zafin ya ratsa ta, amma ya rufe mata baki yana tura kanta a kirjinsa yana rarrashinta. Sai da ya saka ta a ruwan nan sau uku kafin ya fito da ita daga toilet ɗin. Ya kwantar da ita ya ce, yi barci, kuma duk lokacin da zaki yi wanka haka zaki dinga yi. Kuma ya ce kar ta sanar da kowa. Sannan ya fita yana mai juyawa yana kallonta. Ita kuwa yana fita wani barci mai ƙarfi ya ɗauke ta. Ɓangaren Anti Zainab kuwa kuka take yi tana zagin Habib ɗinta, domin kuwa ya ci amanarta. Tana cikin kukan ne ta ji kamar ihun Amira, amma saboda tashin hankalin da take cike sa ta bar maganar, domin ita a halin yanzu ba ta son ganin kowa a kusa da ita. Haka aka yi zaman wannan ranar tsakanin Anti Zainab da Amira. Ita Anti Zainab ko abinci ma bata samu ta ci ba, sai dai kayan itace irin su kankana da lemo da dai sauransu. Su ɗin ma dan suna cikin ɗakinta ne. Ita kuma Amira bayan barcin awa 4 da ta yi ne, lokacin da ta farka ta yi ƙoƙarin tashi, sai ta ji babu wannan ciwon kamar irin na ɗazu. Hakan ne yasa ta tashi ta buɗe durowan kayanta, ta ɗauki siket kawai ta saka sai riga. Ta sauka tana jan ƙafa ta shiga kicin ta duba babu komai. Sai kawai ta jiƙa kwasta ta koma ɗakinta ta zauna tana sha, tana hawaye tana tuna mum ɗinta da kuma abun da ya faru tsakaninta da uncle ɗin nata. Sai kawai ta ji ba ta son cin abincin ma, sai son jin muryar mum. Ta yi kewarta sosai. Wallahi ina son ki mum, please come to me. Tana kuka tana faɗin haka. Ɓangaren mum kuwa abun da ya sa ta bar garin ma shine Amira ta ɓata mata rai. Wato saboda tana ganin ta kusa da ita shine har wani ciwon tunani take sakawa kanta, saboda ba ta son karatu. Hakan ne ya sa mum ta ce sai ta yi sati 3 kafin ta dawo. In ta ga ba ta ganin ta ai za ta saki jiki ta yi karatu. Mom tana da buri mai tarin yawa a game da diyar tata. Gani take yi in bata yi nesa da ita ba, ba za ta tsaya ta fahimci rayuwa ba. Ganin irin shagwabata da take yi shine yasa To yanzu ta yi nesa, har sai sun koma school za ta dawo. Yau kwanan Mom 12 rabonta da gida, kuma bata taɓa yin waya da ɗiyar tata ba. A nan ne ma Anti Zainab ɗin take sanar mata da cewa Amira fa kwana 2 bata da lafiya, amma yanzu ta warke har ma ta ci gaba da karatunta. Nan take Mom ta ce, "Ai dama na san za ta yi kukan rashi na na tsawon wani lokaci kafin ta saba, kuma ina son ki ci gaba da saka mata ido akan komai. Insha Allah." Anti Zainab ta ce, sannan suka yi sallama. Amira ce daidai za ta shiga ɗakin Anti Zainab ɗin ta ji wayar da suke yi. Hakan ne yasa ta laɓe har sai da ta gama jin komai. Komawa ta yi ta fasa shiga ɗakin, sai kawai ta tsinci kanta da tunowa da wata rana nan ma ta ji su suna waya da Anti Zainab ɗin kamar haka. "Wallahi ba na son ganin Amira a irin wannan halin na rashin son karatu. Ban san mai zan mata ta fara son karatu ba." Anti Zainab da take sauraron ta ta cikin wayan ta ce, "Mom, ba gashi kin ɗauko mata mai koyarwa ba?" Mom ta ce, "Eh, na sani. Duk da haka ina ganin wannan ƙasar zan bari da ita. Domin kuwa gaskiya bani da burin da ya wuce a ce Amira ta gaje ni a asibitin da nake aiki. So nake na gana tarawa Amira dukiya, ko da bayan raina, kar ta wahala kanta." Anti Zainab ta ce, "Mom, wata ƙasar kuma? Dama kin san wani ne a wata ƙasar?" "Eh, ina da ƙawa kuma mijinta abokin abban Amira ne, yana Ingilan, saboda haka gurinsa zan kai ta." Anti Zainab ta ce, "To Mom, amma fa gaskiya Amira ta yi yarinya a wata ƙasar babu kowa nata. Kina ganin yin hakan ba kuskure ba ne? Amira fa ko shekara 10 bata kai ba." Mom ta ce, "Ni ma ina tsoron kar a je wani abu ya faru. To amma kuma haka shine mafita. In ba haka ba wallahi Amira za ta watsa min ƙasa a ido. Yanzu duniyar nan sai kana da shi ake yi da kai. Kuɗi yanzu su ne mutuncin mutane." Sauƙi ajiyar zuciya ta yi bayan ta dawo daga tunani. Kuɗi, kuɗi, kuɗi. Sai da ta maimaita har sau uku kafin ta yi murmushi ta bar gurin da take ta nufi ɗakinta ta fara tunanin abun yi. Tsaf ta warke kuma uncle bai sake mata abun ba. Yanzu haka suna karatu sosai ita da uncle ɗin nata, kuma suna karatun exam, kuma dai har yanzu karatun gashi nan gashi nan ne. Mom ta gama fushin domin har ta ci gaba da yadda take yi, wato ta je ta dawo ta yi kwana 3 a gida. Bayan shekara 3, abubuwa sun fara sauyawa a game da zaman gidan Alhaji Salisu Inuwa, domin kuwa yanzu Anti Zainab ta kammala aikin bautar ƙasarta, ita kuma Mom an ƙara mata matsayi a gurin aiki. Amira kuwa yanzu haka tana JSS2, sai dai yanzu Amira ta zama ba irin Amira da kuka sani a baya ba, domin kuwa yanzu Amira ta zama big class. Yanzu haka suna gaban Mom ita da Anti Zainab, tana sanar musu cewa ta sallami uncle daga yau, domin kuwa Amira Ingila za ta koma da karatu. Da sauri Amira ta ɗago kai ta kalli Mom ɗin, sannan ta ce, "Ni wallahi babu gurin da zan je, kuma wallahi ba za ki kori uncle yanzu ba. Sai da karatu na ya ɗauko daɗi, wallahi ba zai saɓu ba. Tun lokacin da nace ki sallame shi ba ki sallame shi ba sai yanzu, to ni wallahi ban yarda ba, kuma babu wanda ya isa ya sallame shi." Tana gama faɗa ta bar gurin, tana saka earpiece ɗin da take a jikin wayar da take hannunta, ta bar su a gurin suna binta da kallon mamaki, domin kuwa yanzu halin da Amira ta ɗauko kenan. Mom ta ce, "Wai me yake damu Amira ne? Yanzu fa na ga ta fara wani irin hali wanda ban santa da su ba. Tana min magana duk yadda ta ga dama. To wallahi sai ta je Ingila nan ko ba ta so." Amira ɗaki ta shiga ta ciro wayarta domin yin kira. Nambar da za ta kira ɗin ta nemo a wayar, sannan ta danna kira, haɗi da kara wayar a kunne. "Me yasa yau baki je school ba? Kuma na kira nambar ki bata shiga." Ta cikin wayar aka ce, "Mira, wallahi da matsala." Mira ta zaro ido waje ta ce, "Ban gane ba. Kina nufin ki ce ya kama ki?" "Eh wallahi, Daddy ya kama ni, kuma wallahi ya min shegen duka, sannan kuma ya ƙwace min waya, kuma ya ce in ya sake gani na tare da ke wallahi sai ya ci ubana, sannan kuma ya hana ni fita daga yau, kuma ya ce zai cire ni daga school ɗinmu, sannan kuma ya isa haka, wawuya so kuwa banziya, wallahi kin bani mamaki. Duk yanda muka shirya sai da kika bari ya ganki, kuma har kike ce min wai ya ce kar ya ƙara ganin mu tare ko? To Nusi, bari ki ji na faɗa miki, babu ruwana da danginki, kuma in ya hana ki zuwa gurina wannan ma duk ke ya dama, amma ki sani duk abin da ya biyo baya babu ruwana." Nusi ta ce, "Haba Mira, ko dai kin manta da ko ni ɗin wace ce ne? Jira nake ya saki jiki da ni, na nuna masa kamar na daina fita, sai kawai mu ci gaba." Dariya Mira ta yi, dama ta san Nusi ba za ta ji maganar Daddy ba. Nan dai suka shirya yadda za su ci gaba da kasancewa tare. Mom kuwa dama tun jiya ta kira uncle ta sanar da shi cewa daga wannan satin kar ya ƙara zuwa, domin kuwa Amira za ta bar ƙasar ne. Abin da ya baiwa Mom mamaki shine lokacin da ta gama sanar da uncle ɗin sai ta ga ya bada goyon baya sosai. Sannan kuma ya ce mata dama shi ma yana so ya sanar da ita cewar ya samu aiki, yanzu ba zai dinga samun damar zuwa ba. Amma Mom ta share ta ce masa, "To Allah ya taimaka, Allah ya sa a fara a sa'a." Amma bata tambaye shi wani irin aiki ba ne. Sannan ta bashi duk abin da ta tanadar masa ɗin, kuma suka yi sallama akan ba zai sake zuwa ba.
Wani abun da ya sake baiwa Mom mamaki kuwa shine, tun ba yanzu ba ta lura kamar uncle ɗin yana tsoron Amira ne, domin kuwa ta ga yanzu ko gida zai je baya cewa ina Amira take za su yi sallama. Amma kuma da a baya in har zai tafiya ko na kwana ɗaya ne ko biyu, sai ya sa an kira ta sun yi sallama. Yanzu kan Mom bata haƙura ba sai da ta tambaye shi, ta ce, "Ba za ku yi sallama da Amiran ba ne yau?" Cikin jin kunya da kuma tsoron da ya bayyana a fuskarsa ya ce, Dama tana ciki ne?" Ya ƙarasa maganar cikin i'ina. Ita kuwa Mom ganin dama yanzu Amira ta zama mara kunya ne, ya sa ta yi tunanin ko dai shi ma tana masa rashin kunyar ne. Mom ta yi murmushi sannan ta ce, "Eh, tana ciki, amma kuma na ga alamar kamar kai ma tana maka rashin kunyar ne ko?" Cikin jin cewa ba abin da yake tsoron ta sani ba ne ya sa ya ce, "Hajiya, ai sai haƙuri, halin Amira ai duk yarinta ne, za ta daina." Cikin zuciyarta ko Mom ta ce, "Ni na san haka, ai shi ma har da shi a cikin rashin kunyar, ko dan ma tun da ta min to waye ba za ta ma ba." Mom ta ce, "To uncle, mun gode, a gaida gida da kuma mutan gida, Allah ya biya ya saka da alkhairi." Uncle kuwa sai amsawa yake yi da amin amin. Burinsa kawai ya bar gidan kafin Amira ta zo, har ya bar gidan kuwa bata fito ba. Tun daga lokacin da uncle ya raba ta da budurcinta, sai da suka yi kusan kwana 10 baya ganinta. Bayan haka ne kuma ya sake samun damar yi a karo na biyu. To bayan wannan ne kuma yake so ya mayar da ita kamar wata matarsa. Kullum sai ya ce zai sake yi, ita kuma ta yarda. In ya dage kuma ta fashe da kuka. To tun daga nan ne ta gane cewa ashe baya son kowa ya sani ne, kuma ashe ba zai iya yanka ta ba. Tun daga nan ne ita ma ta fara nata wasan. Abin da ta fara masa na farko shine daga yanzu tare da Iro mai gadi za su dinga zuwa gurin koyon karatun. Da bai yarda ba, amma ta ce masa wallahi za ta sanarwa da Mom. Nan take ya amince. Ta yi haka ne domin ta tsira daga abin da yake mata. Bayan nan kuma ta ce masa, "Daga yanzu duk abin da na ce maka to wallahi dole ka yi." Nan ma ya ce mata ya yarda. Haka za ta ce masa ya bata kuɗi 5,000 ko 10,000, in ya bata kuma ya baiwa Iro mai gadi. Haka wata rana sun dawo daga sukul, ta ga wata yarinya ƙarama kamar dai ita, tana riƙe da waya babba. Sai kawai ta je ta same shi, ta ce masa, "Uncle, ka san mai nake so da kai?" Ya ce a'a. Ta ce kuma, "Ba na son abin ya wuce gobe." Ya ce, "Ina jinki." Ta ce masa, "Waya nake so ka siyo min, kuma sabuwa a kwalinta, sannan kuma ka je ka samu Mom ka ce mata kai ne ka siyo min, domin mu dinga yin karatu ta ciki. Ka ce mata wata rana in baka samu zuwa ba, to ta wayar za mu yi karatu." Haka babu tsoro ko wani tausayi take kallonsa, domin ko yanzu ta gama sanin ko shi ɗin waye. Shiru uncle ɗin ya yi sannan ya ce, "Ki bari zuwa satin sama." Amma Amira ta ce, "Wallahi ka siya min gobe, ko kuma yanzu na je na sanar da Mommy komai." Haka kuwa aka yi. Washe gari bata san a ina ya samo kuɗin ba, ita dai ta ga ya kawo mata waya sabuwa kuma a kwalinta. Ta ce masa, "To yanzu mu je ka bani a gaban Mom ɗin da kanka." Lokacin da Mom ta ga wayar, ƙin yarda ta yi. Ta ce Amira ba za ta fara riƙe waya yanzu ba, sai ta ƙara girma. Amma da ta ji saboda karatu aka siya mata, sai ta haƙura. Tana mai yi wa uncle ɗin godiya sannan ta mayar masa da kuɗin wayar har da ƙari. Amira tana ganin lokacin da aka bashi kuɗin, ta yi murmushi, sannan ta karɓi wayar ta yi sama. Tun daga ranar Amira ta fara abun da ta ga dama. Duk wanda yake gidan ya fara ganin sauyin halayyarta, kuma wannan kuɗin da Mom ta bawa uncle sai da ta raba shi da su, ta ajiye su a gurinta, sannan ta baiwa Iro mai gadi wasu. Haka suke rayuwarsu a gidan, babu wanda ya isa mata magana wacce bata mata ba, take za ta mayar mata. Sannan ba ta bin maza ko ɗaya, sai dai tarin samari a online. A wancan lokacin kenan, ita ce WhatsApp, Facebook, TikTok, Instagram. Data kuwa uncle ne ke tura mata. Ta ya suka fara ƙawance da Nusaiba wacce take kira da Nusi. Nusaiba da Amira classmate ne, halayyarsu ce ta zo ɗaya, domin kuwa ita ma Nusaiba ba ta son karatu. Unguwarsu ba ɗaya ba ne. Ita Nusaiba tana unguwar Akeja State da ke cikin Wadata Benue State, su kuma Amira a Jibata ne. Nusaiba tana zaune a gurin kishiyar uwa ne. Mom ɗinta an sake ta amma ta ce wai ba za ta tafi da ita ba. Haka dai ta ci gaba da zamanta a gidan. Matar babanta ba ta son ta ko ɗaya, ko da a gaban Daddy ne kuwa, ita ma kanta Nusaiba ba ta raga mata, in ta mata ramawa take yi, domin kuwa ita bata tashi da soyayyar uwa ko na uba ba. Daddy ba wani zama yake yi ba, tun tana ‘yar ƙarama Mom ta barta a gidan ubanta, ta je ta yi aurenta. Nusaiba babu irin wahalar da bata sha a hannun Rakiya ba, wato matar babanta. Rakiya bata taɓa haihuwa ba, kuma tana son ta haihu da Daddy. Rakiya ba wata babbar mace bace, domin idan ka ganta suna rikici da Nusaiba, sai ka rantse yayarta ce. Yanzu haka Daddy bai san cewa Nusaiba tana tare da Amira ba, sai da ya kama ta da waya a hannu, tana kallon fim ɗin banza. Ranar kuwa ta ci duka, sannan ya ce a ina ta samu waya, shine ta sanar masa da ƙarya. To fa bai yarda ba sai da ya gano ta. Tun yana dukanta akan ta rabu da Amiran amma ta ƙi, har wata rana suka kai ƙarfe 10 ba su dawo ba. To shine ya ce zai cire ta daga makarantar, kuma ba za ta sake fita ba.
Yanzu dai Nusaiba tana ɗaure a gida. Amira kuwa ita ce ta sa uncle ya saya wa Nusaiba irin wayarta. Ko makaranta za su je to da wayan suke zuwa. Nusi da Mira su ne suka mayar da sunansu haka. Yanzu haka suna son su cewa uncle ya sake musu waya ne, kuma gashi mom ta kore shi. Suna son su karɓi kuɗi a hannunsa domin siyan wasu kaya. Gashi mom ta kore shi, shi kuwa dama neman mafita yake yi, kuma gashi ya samu. Mira da Nusi ba sa bin maza wannan lokacin, amma yanzu abin tambayar mai zai biyo baya. Mu koma cikin labarinmu, wato jin taya Mira ta fara karuwanci. Mun kuwa ta gama shiryawa akan tafiyar Amira London, wato Ingila. Haurawa ta yi har ɗakin Amira ɗin, ta same ta tana kallo a waya, tana ganin mom ɗin ta kifa wayar akan gado, domin kar momin ɗin ta gani. Ita ko mom ba wannan ne ya kawo ta ba. Zuwa ta yi har gurin da Amira take, sannan ta ce, "Amira, ranar Monday za ku tashi da safe, saboda haka ki rubuta abin da kike so ki bani sai a siyo miki. Kin ji?" Mom ta yi maganar ne cikin kwantar da murya, sannan ta kamo hannun Amiran. Ita kuwa Amira sai binta take yi da kallo, ta rasa mai za ta ce mata. Mom ta ci gaba da cewa, "Na sallami uncle ɗinki, yanzu haka ba zai sake zuwa ba, saboda haka ba na son jin komai, kin ji Amira ta?" Ita mom ai tunaninta har yanzu Amira ba ta son uncle ɗin ne, shi yasa ta yi amfani da korarsa domin shawo kanta. Abinda mom bata sani ba kuwa shine, yanzu ne ma ta tsokano rikicin. Da sauri cikin firgici ta juyo ta kalli mom ɗin, jin abin da ta ce wai ta kori uncle. Amira ta ce, "Mom, wallahi ba zan je ko ina ba, kuma wallahi tun yanzu ki je ki dawo da uncle, in ba haka ba wallahi." Sai kuma ta yi shiru, tana ciro wayarta. Take ta nemo numbar uncle ɗin ta kira amma bata shiga ba. Ta kuma sake kira dai amma bata shiga ba. A taƙaice sai da ta kira sama da 10, amma wayar tana kashe. Mom kuwa sai kallon mamaki take binta da shi. Ita duk ba ma wannan ba, babu ruwanta da kiran uncle da take yi. Ita damuwarta ta amince da tafiyar. Mom ta ce, "To wallahi dole sai kin je, ko ba kya so?" Ko rufe baki mom bata yi ba Amira ta ce, "To sai na ga wacce za ta sa ni na tafi. Haka kawai ban san kowa ba a ce na je wani gari, to wallahi babu wanda ya isa ya saka ni." Mom kuwa dawowa ta ta rufe Amira da duka, tana cewa, "Wallahi sai kin je." Ita ma Amira bakinta bai mutu ba, tana cewa, "Wallahi ba za ni ba." Haka dai mom tana dukan Amira amma ita ce take kuka. Amira kuwa ta samu ta ƙwace jikinta ta bar ɗakin tana cewa, "Wallahi ba zan je ko ina ba, na ga uban da zai saka ni na je." Ita ma Amira damuwarta ba wai maganar mom ba, domin kuwa ta san wannan ba mai yiwuwa ba ne. Shin yanzu ya za ta yi ta ga uncle? Domin wallahi bata gama ɗaukar fansa ba, ga kuma Nusi ba dama ta fito. Nan dai ta dinga tufka da warwara akan samu mafita. Mom kuwa Uncle Bala take son kira, amma ta san shi ma in ya zo ba zai goyi bayanta ba. Haka dai ta sha kuka tana tunanin mafita. Tana cewa, "Ina ma ɗa namiji Allah ya bani ba mace ba, macen ma irin Amira da ƙiƙiya wacce bata san ciwon kanta ba." Haka dai mom ta ci gaba da kuka. Amira kuwa gidan Uncle Bala ta je, ta sanar masa da komai game da tafiyar ta Ingilan. Ai kuwa tun a gabanta ya fara zuba masifa. Haka ta bar gidan cike da jin cewar ta kawar da wannan matsalar. Saura ɗayar, ita kuwa ɗaya dole sai da Nusi, ita ce za ta bata shawara mai kyau. Yanzu ya za ta yi? Sai kuma ta tuna cewa daɗin Nusi baya zama a gida, saboda haka kawai bari ta je gidan. Dama ta san tsakanin Nusaiba da matar baban nata babu shiri ne ma yasa ko da za ta shiga gidan bata ji tsoron komai ba. Domin kuwa yanzu yanda take jin kanta wallahi in ta mata shirme har duka za ta iya mata. Abinda Amiran bata sani ba shine, tun ɗazu ma Rakiya ta kunce Nusi akan za ta bata 5,000. Dama ita Rakiya ba dai son kuɗi ba. Ai kuwa tana shiga cikin gidan ta ci karo da Rakiya suna rikici da Nusaiba akan kuɗin. Domin kuwa ita Nusaiba bata da ko ₦5. Ita kuwa Rakiya ta ce wallahi sai ta bata. Nan fa Mira ta shigo ta gansu, kai da ka gansu ka san dukkaninsu ba su da kunya. Domin kuwa ita Nusaiba ma wando ne a jikinta, wanda ko cinyarta ma bai rufe ba, sai wata singlet mai ƙaramin hannu, kuma gashi Rakiya ta riƙe shi, sai kawai ya zama tamkar ba riga ba, ga kuma 'yan ƙananan nonuwanta da suka fito fili. Ita ma Rakiya haka ne, babu wasu kayan arziki a jikinta, dama kuma ita ma ba wata babbar mace bace. Nan take Mira ta tsaya tana kallon su cikin son yin dariya, ganin rigimar tasu kamar wasu sa'anni. Kallon su ta tsaya yi cikin mamaki ganin Nusi ɗin ita ma har da kai mata naushi take. Ta ji duk baƙin cikin da ta zo da shi yana tafiya dalilin wannan diramar tasu. Sai da ta yi gyaran murya sannan suka kula da ita. Nusi ta ƙwace jikinta daga riƙon da Rakiya ta mata, ta nufi gurin Mira tana murmushi. Da sauri Rakiya ta sake cafko mata hannu, haɗi da cewa, "Baki isa ki bar gurin nan ba, sai kin bani kuɗina, ko kuma mu je na mayar da ke gurin da na same ki." Nusi ta ce, "Ki sakar min hannu kafin na soma shimfiɗa miki rashin mutunci, kuma kuɗi ne bani da su ba zan bayar ba." Rakiya ta buɗe baki da niyyar yin magana Mira ta ce, "Anti Rakiya, ki yi haƙuri, bari na baki kuɗin amma ki sakar mata hannu tukunna."
Rakiya kuwa ganin Amira tana ciro kuɗin daga jakarta ne yasa ta sakar mata hannun tana hararta. Ita ma Nusi ɗin hararta take yi. Mira ta ce, "Nawa ne kuɗin?" Kafin Nusaiba ta yi magana, Rakiya ta ce, "8,000 ne. Dama ina binta 3,000, ga kuma na yau 5,000. Shine suka zama 8,000." Nusi cikin mamaki ta kalli Rakiya sannan ta ce, "Bentan uba, ai kuwa ba za ma a baki ko naira ba, tunda da ke macuciya ce." Nusi ta ja hannun Mira da niyyar tafiya. Amira ta miƙa wa Rakiya kuɗin tana cewa, "Ni bani da kuɗi, ki yi haƙuri da waɗannan." Kafin ta yi magana Nusi ta ja ta cikin ɗakinta. Suna jin irin zagin da Rakiya take bin su da shi, domin kuwa 3,000 Amira ta bata. Amira ta ce, "Wai dama haka kuke yi da uwar taki kamar wasu sa'anni?" To fa, lallai kamar wasu sa'anni kam. Lallai wannan littafi mai suna Uwata Ce Sila yana ɗauke da darussa a cikinsa. Allah dai ya tsare mu ya tsare mana 'ya'yanmu. Da haka nake cewa da ku mu kasance a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.